Ya kamata a gane cewa wannan jami'a da ake magana, wato Abubakar Tafawa Balewa University, tana cikin jami'o'i da marigayi shugaban ƙasa Shehu Shagari ya kafa a cikin shekara ta 1981. Babu laifi idan wannan jami'an ita ma an maida ita wato conventional university, wato jami'ar komai da ruwanka. Farkon abin da zan faɗi a nan shine mai girma sanata ya yi amfani ne da damarsa wajen isar da saƙon da mu waɗanda muke ƙarƙashinsa, wato wadda muka fito daga mazaɓarsa da ma jihar Bauchi gaba ɗaya, wajen buƙatar mu na ganin an aiwatar da wannan abu. In zan ɗan faɗi tarihi kaɗan, ya kamata a gane cewa wannan jami'a da ake magana, wato Abubakar Tafawa Balewa University, tana cikin jami'o'i da marigayi shugaban ƙasa Shehu Shagari ya kafa a cikin shekara ta 1981. Kuma a lokacin an kafa ta ne a matsayin jami'ar kimiyya da fasaha. Har aka dawo a gwamnatin mulkin soja a zamanin Babangida ko zamanin Buhari kai zan ce, aka mai da su colleges a ƙarƙashin, wato wasu daga cikinsu a ƙarƙashin wasu manyan jami'o'i. Misali, aka mai da jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta dawo college a ƙarƙashin jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria. To in ka tsaya ka dubi jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria, a lokacin da aka mai da wannan makaranta, wato kwalejin kimiyya da fasaha mai ba da digiri, sannan a ƙarƙashin wancan university, waccan university ɗin already conventional university ne. Abinda ake nufi da conventional university wato shine university komai da ruwanka, duk wani course. In kuwa har ta kasance a ƙarƙashin jami'a wadda da take komai da ruwanka, kuma cire ta da aka yi aka sake mai da ita jami'ar karan kanta, ta sake zama a karan kanta, sannan a waccan uwar jami'ar da ta zauna a ƙarƙashinta ita ma conventional university ne, wato jami'ar komai da ruwanka, wadda tana ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin ilimi a ƙasar nan wadda ake alfahari da su. Babu laifi idan wannan jami'ar ita ma an mai da ita wato conventional university, wato jami'ar komai da ruwanka, ta yadda zai kasance kowane irin program da ake neman ilimin digiri na farko zuwa na biyu har zuwa na uku a kayi, ya kamata ce wannan jami'a tana yi. Babban abin alfahari a nan shine dukkan abu wanda ya jiɓanci ilimi kamar rayuwar ɗan adam ne, wato yana girma yana ƙara bunƙasa ne. To in kuwa yana girma yana ƙara bunƙasa ne, bai dace a ce an bar shi a gaɓan da kawai aka yi shi ba wani abu, ya nuna ba cibiyar ilimi ba ne. Cibiyar ilimi takan bunƙasa ne ta yadda komi zai shigo cikinta, ta ranar da za a zo gaɓar da cewa in ana wato da faculty, wato makarantar da take koyar da misali ƙere-ƙere na jirgin sama ma misali. To ya kamata a ce akwai wani fanni a makarantar wadda ake horar da lauyar da zai iya zama company secretary ma wannan jami'a ɗin, zai iya zama attorney ma wannan jami'a ɗin, wadda jami'ar zai kasance komi nata za ta iya yi wa kanta. Bi ma'ana tana da ƙwarewa akan kowane irin fanni na ilimi wadda zai kasance mai amfani ga rayuwar ɗan adam. Don haka babban abin da zan faɗi a nan shine, a madadinmu mu al'ummar Bauchi ta Kudu, muna tare da mai girma Distinguished Senator Shehu Buba Umar a wannan ƙuduri, kuma yawunmu ya amfani da shi wajen isar da wannan saƙo. Duk abin da za mu yi a matsayinmu na al'umma, ba maganan Bauchi ta Kudu ba ne, a matsayinmu na al'ummar jihar Bauchi, don mu nuna tarayya da shi da kuma nuna cewa mun damu da wannan al'amari, wallahi muna tare da shi.